Kira Salima.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, idan an tuna wancan karon na yi magana akan wato asalin ma yaya mutum aka zo da shi duniyan nan, ya wato abinda mun karanta wasu ayoyi a cikin Suratul Baƙara, muka yi bayani a kai akan cewa dama tun farko yadda Allah Ta'ala ya ba mala'iku labari cewa zai halicci mutum ya sa shi a doron ƙasa. To yau ma zan ƙara bayani ne akan wannan. Wato wannan ba shine tun farkon labarin ba. Wato kamar misali abin da ya zo a cikin Suratul Baƙara na cewa an ba mala'iku labarin cewa za a halicci mutum. To kafin lokaci, kafin ma wannan, Allah Ta'ala ya nuna cewa dama kafin ya hura, kafin ya yi gangan jikin Annabi Adam ya hura mishi rai, to akwai alkawarin da ya ɗauka daga halittu gaba ɗaya. Ya yi musu tayi ne cewa ga wata amana, wane ne cikin su za su ɗauki amana ɗin? Bayan ya yi musu bayani ya amanan, menene ma'anan wannan amana ɗin, in ka ɗauka ka cika menene za ka samu, in kuma baka cika amana ɗin ba me zai faru da kai? To wannan ya zo a cikin wannan sura ɗin, cikin Suratul Ahzab, ayoyin ƙarshe na Suratul Ahzab, inda Allah Ta'ala ke cewa: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula liyu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah Ta'ala ke cewa wato mun bijiro da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu a kan su ɗauki wannan amana ɗin, amma duk sai suka ce ba za su ɗauka ba. A nan an ce sun ƙi ɗaukawa, amma da ladabi suka ce ma Allah ba za mu iya ba. Kuma amana ɗin shi ne cewa wato Allah Ta'ala ya musu bayani ne cewa zai halicci, yana son ya halicci halitta, ya sanya wannan halittan a doron ƙasa, ya kuma sanya ma halitta ɗin irada, wato na cewa zai ba halittan zaɓi na yayi abin da ya dace, abin da Allah ya umurce shi, ko kuma ya saba ma abin da Allah ya ce mishi. Amma yana son halittan ya yi biyayya ne gare shi. Wannan biyayya gare shi shine bauta ga Allah. Kuma natijan wannan, tunda ya yi ne ba bisa an sa shi dole ba, ba kuma bisa an yi mishi halittan cewa shi ba ma zai iya cewa a'a ba. To sakamakon wannan daurewa da ya yi da kuma bauta ɗin nan da kuma biyayya ga Allah da ya yi bisa yana son Allah, to Allah zai sakanta mishi da babban sakayya. Zai sakanta mishi da aljanna. Sannan idan ya shigar da shi aljanna, zai mishi banda duk abubuwan da ke ciki na jin daɗi da komi, to zai ba shi dawwama. Sannan kuma zai maishe shi shine wato kowa ya shiga zai zama shi mai sarauta ne a cikin aljanna ɗin. Gashi yana da sarauta, sannan yana da Allah zai ba shi wani kyauta wanda nashi ne, amma zai ba shi wannan halitta ɗin. Shine na kun faya kun, duk abin da yake son ya faru kawai zai faru. Sannan zai kuma dawwamar da shi. Amma muƙabil ɗin wannan, duk wanda ya saba wannan amana ɗin, to akwai kuma wuta mai raɗaɗi yana jiran shi. A cikin wutan nan akwai azaba, wato kamar yadda aljanna wata irin rayuwa ne na jin daɗi, to wuta ma rayuwa ne na jin daɗi. Ba wai abun nan rami ne kawai za a yi a sa wuta a wurga mutane ba su ma, a'a, rayuwa ne. Akwai abun sha, akwai abinci, akwai iskan shaƙa, akwai gidajen zama, akwai abokanan aure, amma duka mene na azaba. Da suka ji wannan, kowane halitta duk suka ce, inda Allah Ta'ala ke cewa sammai da ƙasa da duwatsu, to an ce ibara ne ga halittu gaba ɗaya.
Kawai ibara ne, ba wai yana nufin sammai da ƙasa, yana nufin da sammai da abin da ya ƙunsa, ƙasa da abin da ya ƙunsa, da abin da muka sani da abin da ba mu sani ba. Abubuwa guda nawa muka sani na halittan Allah? Mu kanmu ma inda muke zaune ɗin nan ɗigo ne a cikin, wato in ma abun a ce ɗigo ne, ɗigon ne da ma da ƙyar zaka gan shi in da zaka kwatanta shi da halittan Allah, wanda ma idon mu ke iya, at least idon mu ke iya gani. Kamar yanzu in ka kalli sama da dare, zaka ga ya taurari ya cika ko ina, zaka ga abun al'ajabi kawai, zaka ga dai. To yadda muke a ɗigo ɗin nan, muke ganin kanmu, muke ganin wasu wurare, to haka mu ma muke a ɗigo. Yanzu in ka duba zaka ga miliyoyin taurari, ba za ma ka iya ƙirga su ba. To mu ɗigo ne daga cikin wannan abun nan. In fact, akwai tauraron da ma ya fi girman inda mu muke zaune ɗin nan. To don haka in aka ce sammai da ƙasa, Allah ne san iyakan halittan shi. Wanda idon mu ma ke iya gani kenan, amma akwai wanda idon mu ma ba zai iya gani ba ma sun ya ma fi yawa. To amma ko wanda ke idon mu ke gani, mutum zai san yana da yawa. In ka kwatanta da inda muke zaune, zaka san ashe mu ba kawai dai ba ƙaramin ba ma ba a bakin komai ma muke ba mu. To sai Allah ta'ala da suka ji wannan duk sai suka ce Allah ya musu sauƙi, su ba za su iya ba, amma ya ba su zaɓi. Ya ce kuma ɗaya zaɓin shine zai musu halitta irin wanda zai zama kawai ba sa iya saɓa ma Allah, ba masu da zaɓi. Duk abin da Allah ya ce za su yi, kamar ba da misali, rana, wata, yadda Allah ya ce su yi haka nan za su yi, inda ya ce su bi nan za su bi, ba sa cin karo da juna. Wani ba zai fito lokacin ba lokacin fitowan shi ba, ko da sauransu dai. Misali kenan, halittu, tunda an ce gaba ɗaya halittu ne, wanda muka sani ne za mu ba da misalin shi. Duk sai suka ce to su dai suna roƙon Allah ya sanya su a tafarki wanda ba za su iya saɓa mishi ba, ya zama cewa su suna jin tsoro, ga dai jin ga daɗi, ga mulki, ga daɗi, ga dawwama, ga kuma kun faya kun, amma suna jin tsoro. Kowa sai ya ce shi a yi mishi sauƙi. Sai mutum ya ce a bashi, shi ya yi alkawari idan aka bashi amanan nan zai yi ƙoƙari ya cika, don ya ji labarin irin jin daɗin da ke aljanna, ya kuma ji labarin irin ɗaukaka da kuma dawwama da sarauta da zai samu a cikin aljanna ɗin. Sai ya ce shi a bashi, shi zai iya, amin, zai ya yi alkawarin cewa zai cika. Shikenan sai Allah ta'ala ya bashi. Kuma nan daga ƙarshe Allah ta'ala yana cewa innahu kana zaluman jahula. Shi gashi mai yawan zaluntan kanshi, gashi ya ɗauki babban amana, kuma gashi mai yawan zaluntan kanshi. Menene zalunci ɗin? Gashi ya ɗauki amana, amma wani ma sai ya zo duniyan nan ya gama zama har ya koma, shi bai ma san ashe akwai abin da ya kawo shi, bai ma san akwai amanan da ya ɗauka ba. Ko kuma idan ma ya sani, ba fa bai ga daman ya sani ba kawai. Sannan kuma in ma ya sani ma sai ya jahilci, ya take sanin shi, ya yi abin da ya ga dama. Ko an ce mishi akwai wuta, wani ma an ce mishi wuta dariya yake yi. Akwai wa'inda aka ce in an ce musu wuta to suna dariya ne, irin manyan azzalumai ɗin nan. In an ce wuta, in ka ce za su, in kana son ka ba su tsoro, ka ce ka Allah ya sa su rasa duniya, to shine fa zai sa su damu. Amma in ka ce wai za su ci wuta, sai su ce to dama ina za su je, wuta za su je dama. Don haka ba wani matsala. Tunda dai akwai waɗanda suka zauna da irin waɗannan, sukan ba da labarin cewa irin ra'ayinsu kenan. Don haka in kana cewa na sha cewa na sha magana kamar in ce abun nan, waɗannan ba za su ji tsoron Allah, sai a ce ai wani tsoron, ai su dama su sukan ma faɗa su ce ai dama su wuta za su sha. Kamar na tuna su Ahmad lokacin suna ina tsammani a Tabo ne ko kuma a Zaria Academy ne nake jin suke. Sai suka ji wasu yara suna magana, suna cewa abun nan, suna faɗin irin su irin yaran manyan mutane ɗin nan ne, sai suna cewa abun nan, bari mu je mu ga yawa suna ba da labarin tun ma suna ƙananan yara su ma an shigar da su irin ƙungiyar asiri ɗin nan. Sai suna ta cewa amma fa mutum fa zai ji daɗi, akwai fa jin daɗi a wajen, sai dai alabashi in ka je kawai sai ka sha wuta. Kaga tun suna yara suna jin iyayensu irin ra'ayinsu kenan cewa sun san za su ji daɗi a duniya amma su je su sha wuta su ba su damu ba. To kun ga Allah ta'ala yana cewa mutum gashi ya ɗauki alkawarin amma shi mai yawan zalunci ne, dan yana zaluntan kanshi. Tunda kamar wancan karon ma na faɗa na ce in aka ce azalumi, babban azalumi shine wanda ya zalunci kanshi. Dan an ce azalumi kama dai na kai zuciyanka da nisa.
Kana tunanin da wasu ake ban da kai, kai ne babban azzalumin kanka. In dai ka hana, in dai ka ƙi bin Allah kuma ka yadda ka je ka shiga wuta, bayan kuma Allah ya bayyana maka komai. A tun a duniyan nan ya gaya maka ga hanyar da zaka bi ka shiga wuta, ga hanyar da zaka bi ka tsira. To kada ka bi hanyar shiga wuta, ka bi hanyar da zaka tsira, sai ka je ka bi wanda zaka shiga wuta. To wane ne wa ya fi zalunci fiye da kanka? Tunda ko rowa ne, ai akan ce wanda marowaci, idan ka ji an ce mutum maƙoƙo ne, to shi ya ma fi rowa. Dalili, yana ma kanshi, yana ma kanshi, ba yana ma wasu rowa ba ne. A'a, yana ma wasu dama, yana ma kuma kanshi. Amma kaga wani marowacin ba zai ma kanshi ba, zai ji daɗi abun nan. Amma wani dan tsananin rowa, shi kanshi ma ba zai ci ba, balantana ya ba wani. To babban azzalumi shine wanda ya zalunci kanshi. To sai in ya kuma wanda ya zalunci kanshi, me kake tsammani zai ma wasu? Su ma zai zalunce su ne. Amma babban azzalumi shine wanda to aka abin da yasa dan yana da kyau duk lokacin da muke jin wa'azi mu riƙa tunanin kanmu, ka daina tunanin wani. Dan wani lokaci fa kam da yawa in kana tunanin wani sai ka ga kaman kai lafiya ƙalau, kai baka da matsala. To lalle kai ne babban abin da zaka dubi kanka ka ga menene kake yi. Kai ma azzalumin kanka ne ko ba azzalumin kanka? Sannan kuma gashi mai yawan jahilci mutum. To Allah ta'ala ce abin da ya sa ya bijiro da wannan amana ya bayar, kuma mutum ya karɓa, ba an mishi dole ba ne. Da shi ma mutum ya ce a yi mishi sauƙi kamar yadda sauran halittu suka ce a yi mishi su sauƙi, da su ma an yi musu sauƙi. Amma shi ya ce a bashi, kuma shi yasa aka da haka bisa zaɓi ne muka karɓi wannan amana ɗin. Allah bai danƙa mana amana irin ya tilasta mu cewa sai mun ɗauki amana ɗin ba. To Allah ta'ala ya ce abin da ya sa haka nan, ya yi haka nan, ya ce dan, ya ce liyu'azzibal munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat, dan ya azabta wa'anda suka munafinci wannan amana ɗin, mazansu da matansu, sannan kuma da wa'anda suka ma kafircewa amana ɗin. Wanda ya munafinci amana ɗin shine wanda ya san ya karɓi amana amma yana yaudaran kanshi. Ya ce shi musulmi ne, ya sallama ma Allah, amma da baki kawai ya sallama, a aikace ba abin da yake yi ba kenan. Kuma wato cikin abin da ɗabi'o'in munafiki shine in ya faɗa, abin da yake faɗi daban, abin da yake aikatawa daban. Kun gani, mutum ana iya samun mutum ya zama yana da wani ɗan wasu siffofi na munafinci tare da shi. Wani munafiki ne tsantsa, wani kuma yana da wasu siffofi na munafinci tare da shi. To duka ba wanda ake so. Wancan tsantsa, wancan kuma yana da shi. Kaga ko magana ka faɗa kuma ƙarya kake yi, yana daga cikin alamun munafukai, suna yin ƙarya. Da haka kaga ko ƙarya ne ko akan wani abun da ba muhimmi ba ne, to kada ka yadda ka siffantu da siffan munafiki. Allah ta'ala ya ce ya yi haka don ya azabta munafukai maza da mata da kuma mushrikai maza da mata. Sannan kuma dan mene? Wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat. Sannan kuma dan Allah ta'ala ya yi tuba ga, wato ya yi rahama kenan ga mumune maza da mumune mata wanda suka cika wannan alkawarin, suka ɗauki amana ɗin kuma suka zo duniya aka tunatar da su da amana ɗin. Tunda mu dukanmu nan ba za mu iya tunawa ba lokacin da aka yi wannan taron, ba wanda zai iya tunawa. Ko da mun yi iyakan ƙoƙarin mu, ba za kai ba ma yi wannan ba, ko yanzu yarantan mu ai ba za mu iya tunawa ba. Muna kamar yara, kamar muna shan nono, ko kuma ran da muka fito daga ciki za mu tuna da muryan wa muka fara ji? Ba za mu tuna ba. By the time da yaro ya girma ya fara magana ma, shi ya manta da duk abin da ya faru. Amma daga fitowan shi zai iya magana ne, zai tuna da zaman shi a ciki, kila ma ya tuna da cewa daga yana wani duniya ne sannan ya zo aka sa shi a cikin. Amma kafin in ya fara magana shikenan ya riga ya manta da wannan, sai dai a tuna mishi. Shi yasa ma Allah ya ta aikowa da annabi bayan annabi, manzo bayan manzo, dan su zo su tunatar da mu da wannan amana da muka ɗauka. To kuma tunda an tunatar da mu, ai ba mu da hujja, kuma ba mu da wani hujjan da za mu ba Allah. To sannan bayan wannan zaman da aka yi, wannan taron da aka yi, Allah ta'ala ya yi ta yi, mu mutane muka ce mun ɗauka, kuma ba babanmu ya ɗauka madadinmu ba. Balantana ka ce me yasa ya ɗauka madadi, duk muna nan, dukanmu ne muka amsa. Kuma Allah ta'ala ya bayyana wannan ma a wani waje a cikin Suratul A'raf.
Bayan wannan sai ya zama cewa wato kaga an gama da wannan kenan, sai aka tara mutane gaba ɗaya, ‘ya'yan Annabi Adam da shi Annabi Adam da kowa da su fito daga tsatson shi. Sai Allah ta'ala ya ce, sai aka sake Allah ta'ala ya ce musu, Allah ta'ala ke cewa: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zuriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. To Allah ta'ala ya ce kuma a lokaci yayin da Allah ta'ala ya tara ‘ya'yan Annabi Adam tare da shi da kowa, duk wanda za su fito daga tsatsansu, ya tara su waje guda, ya shaidantar da su da wato ya shaidantar da su akan kawukansu cewa shin ba ni ne Ubangijinku ba? Idan kun zo suka ce eh. Ma'anan wannan, yadda malamai suka yi bayani, shine cewa alkawarin nan da kuka ɗauka kuka ce a baku amana, yanzu zan fara turo ku duniya. In kun zo duniya, wa za ku bautawa? Muka ce kai ne ya Allah, kai ne Ubangijinmu, kai za mu bautawa. Ya ce to ba za kuma mu tara kowa da bauta a gari da kai ba. Sai ya ce to shikenan, na yi haka nan ne don in ƙara tunatar da ku cewa ni ne Ubangiji ku, don kada ku zo ku ce ai iyayenmu ne da kakanninmu suka yi shirka, shi yasa muka bi su. Yanzu shi yasa na sa kowannen ku ya yi shaida akan cewa ni ne ubangijin shi. Kaga ba za ka ce kai baka sani ba. Kaga da mutum zai zo ranar kiyama ya ce Allah ba mu sani ba, mu kawai an haife mu mun gan mu a wani waje duniya, kuma mu iyaye da kakanni abu su suka koya mana yin magana, su suka koya mana tafiya, su suka koya mana komai, kuma mu ba mu sani ba. Sai muka ga suna bauta ma abu sai muka bauta, mu ba mu san cewa kai. Sai Allah ta'ala ce domin haka ne na shaidantar da ku da akan kawo kanku. Mutum na iya cewa amma me yasa, tunda mutum ba zai iya tunawa yanzu dukan mu akwai wanda zai tuna? Ba wanda zai tuna. Mutum zai iya cewa a tunda ba za a iya tunawa, to menene amfanin wannan shaida din? A'a, yana da amfani. Shi duk lokacin da wannan shine irin fitra da Allah ta'ala ya sanya mana. Amfanin shi shine duk lokacin da aka tunatar da mutum, ko daga ƙungurmin daji yake, bai taɓa sanin an aiko da wani annabi ba, in aka tunatar da shi a cikin zuciyan shi zai gane cewa gaskiya ne wannan abu, sai dai son ran shi ya sa ba zai bi ba. Kuma wannan rahama ne daga wajen Allah. Dama Allah ya yi mu ne don rahama. Rahama ne daga wajen Allah da ya sanya wannan, sai ya sa wannan taron da aka yi da shaidantar da kanmu da akan kawo kanmu yakan sa mutum ya gane cewa Allah shi ne ubangijin shi, sai dai kawai shi ya yi butulce don son ran shi, ya ce ai shi kenan, ya kawo wani hujja. Da ka gani duk wayanda suke in an aiko da manzo ya zo yana kiran mutane, so da yawa zaka ga sai su kawo wani hujjan da ba ma hujja ba ne. Kamar misali su ce to ya za a yi a ce manzo ne? Kun ya gama musu magana suka gamsu cewa gaskiya ne fa, ba zai yiwu duk rayuwar na a ce kuma ba wanda ya halicci mutum, dubi yadda mutum yake kaza kaza. In a cikin zuciyarsu, amma ba da bakinsu ba, in suka gaskata a zuciyarsu sai su kawo wani abu don su wawaitar da wannan abun, don kuma su ruɗi kansu, tunda suna ruɗan kai ne ai. Mutum shi kaɗai, hatta Fir'auna ya san cewa akwai Ubangiji, ya san ba shi ne Ubangiji ba. Ko da ya ce ana rabbukumul a'la, ya san ba shi ne Ubangiji ba, ya san ƙarya yake. Yana son ya ruɗi mutane ne, ya ruɗi kanshi, ya ruɗi mutane. Don haka wato ko da mutum kaga yana butulcewa, to akwai wannan. Kuma shi yasa idan mutum bai yi imani ba ko ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kwanciyar hankali, komi abin da yake da shi, zaka ga kamar yana ta facaka da kuɗi yana, amma ba shi da kwanciyar hankali. Cikin wato in ka ɗamfara zuciyanka da Allah, ka yi imani da shi, to shine zaka samu kwanciyar hankali komin wahalan da kake ciki. Amma akwai wannan sakina na zuciya wanda ba wanda ke samun shi wanda ke tare da Allah. Duk wanda in ka samu wanda ya musulunta, in ka tambaye shi da ya yake ji a cikin zuciyan shi kafin ya musulunta, ko in ya yi musulunta, musuluncin gaskiya fa, ba kawai na baki ba, to zai gaya maka cewa ba shi da kwanciyar hankali. In kuma ka samu musulmi ma wanda an haife shi ne, shi musulmi ne, an haife shi amma baya bin Allah, zai ce maka ba shi da kwanciyar hankali.
Amma in ya fara bin, in abun a ce shi da baya bin Allah, baya bin tafarkin Allah, yana kuma saba ma Allah, yana abin da ya ga dama, even though ya ce shi musulmi ne, amma in ya farka, ya fahimci hanya, ya fara bin ƙoƙarin bin abin da Allah ta'ala ya ce, ya fara ƙoƙarin tsarkake zuciyan shi, za ka ga in ka tambaye shi ka ce da ya kake ji a zuciyanka, yanzu ka ya kake ji, zai gaya maka gaskiya shi yanzu ya fi samun kwanciyar hankali, baya fama da kaɗaici, baya, because yana tare da Allah a koyaushe, baya fama da kaɗaici, baya fama da wani baƙin ciki. Kuma yana yiwuwa ma zai na cikin matsanancin wahala na duniyan nan, ko azzalumai sun sa shi suna azabtar da shi, ko sun sa shi a matsanancin wahala, amma shi a zuciyan shi yana jin kawai lafiya ƙalau, yana jin kwalkwal a cikin zuciyan shi. Kai bil asali ma sai ya zama ba ma ya jin wahala. Ko sun sa shi cikin wahala din, ba wai zai ji wahala ba, yana nufin wai sun dake shi ba zai ji duka ba ne, a'a, amma sai wani ya ji tausayin shi, amma shi bai ma ji tausayin kanshi ba. Shi yana ganin cewa kawai dai zuciyan shi alhamdulillah, kuma baya ma tunanin wani kaɗaici. Dalili dan ba ma shi da lokacin abun nan, lokacin ma da zai yi ɓarnan shi. Da haka koyaushe yana zuciyan shi yana ɗamfare da Allah. Da haka yana jin kwalkwal. Shi yasa Allah ta'ala ya ce abun nan, ban san ko zan tuna da yadda ayan yake ba, ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Wato lalle ku saurara, wato da zikirin Allah ne zuciyar mutum yake natsuwa. To wannan itminan ɗin, wato zuciyanka ya natsu, wato ya zama cewa baka jin wani damuwa wanda shi wanda yake duniya ne kawai ya sani shi abin yake ciki. To ba abin da zai kawo shi sai dai in ka ɗamfara zuciyanka da Allah. To nan Allah ta'ala ya ce abin da ya sa wato ya yi wannan kenan. Kun ga yanzu mutum zai iya gane hikiman wannan cewa duk lokacin da wato aka gaya maka gaskiya, to abin da ke sa ka ji shi a zuci, ka ji wannan gaskiya ne. Kuma duk lokacin da ya zama akwai wani abu wanda ba gaskiya ba, za ka ji yana maka yawo a zuciya, ko da ka kawo hujjoji ka ce daidai ne, ko da ka ce daidai ne, ko ma menene abun, in dai saɓon Allah ne, ka yi ƙoƙarin ka ce ai daidai ne, to za ka ji kai a zuciyanka. Amma ba wai koyaushe zuciyanka, in Allah ya nuna maka ka ƙi bi, to zai zo lokacin da ma kana jin shi daidai. Kun lura da wannan? Don ku akwai ma hadisi manzon Allah sallallahu alaihi da ya ce idan mutum yana aikata, yana zuwa kusa, ba zan iya kawo shi har harafi da harafi ba, amma zan da ya faɗi ma'anan abin da hadisin ke nufi. Idan mutum yana aikata laifi, ko kuma yana ba yana aikata, yana baya irin dai baya ɗaukan shi da wani muhimmanci, tun yana ganin cewa ai ba komai, yana ganin laifi ne amma dai dan ana yi ba komai, to har ya zo ya fara ganin cewa ai ba komai ma in an yi shi. Sannan kuma har ya zo ya fara ma ganin cewa kamar ma mustahabi ne ma a yi wannan laifin. Wato yanzu a zuciyan shi ma yana ganin da ko in ya gani kila zai ji irin shock haka, ya ga cewa a ya za a yi a yi haka nan. To kana gani baka yi ko baka yi inkarin shi ba, baka yi komai ba, a hankali har sai ya zo ya kwanta maka a rai, ka riƙa ganin cewa kamar ma daidai ne, kai sai ma ka zo ka je kamar mustahabi ne ma yin wannan laifin. Da haka shi mutum haka ne, shi yasa aka hana mu idan ka ga mutum yana abu ba daidai ba ne, dole ka gaya mishi ba daidai ba ne. In fact, an ce asalin ma a tsine ma Bani Isra'il shine idan wani su ya ga wani su yana aikata abin da ba Allah ya hana, zai ce wani Allah fa ya hana. Shikenan, gobe in ya zo ya ga ya ci gaba da aikatawa, zai zauna su ci tare, su sha tare, su yi wasa, su yi dariya tare, sai Allah ya tsine musu. Wato kai shi a wajen shi tunda ya faɗa sau ɗaya shikenan sai a ci gaba, shikenan ba zai nuna mishi abin da yake yi ba daidai ba ne, sai Allah ya tsine musu. Shine Allah ta'ala ce ya tsine musu ta harshen Annabi Isa da kuma Annabi Dawud ne ko Annabi Suleiman, na manta. Dawud ne ko? Annabi Dawud, yau Allah ta'ala ce ya tsine musu a ta harshen Annabi Dawud da kuma Annabi Isa bin Maryam. Don mene? Don sun kasance ba su hana munkari idan ana aikatawa, sai su yi shiru. Kuma idan ka yi haka nan, to a hankali sai kai ma wata rana ba mamaki Kawai sai ka ga kai ma kana aikata, ko ma ka ce yana da kyau a yi shi, kama kawo hujjoji ka ce ai wannan abun ma mustahabi ne, kaga shi kenan. Kuma Allah, tun da shi Allah ne ya halicce mu, ya san cewa yana da haɗari gare ka yin haka ne. Don haka wannan hikiman hakan nan kenan da Allah ya sanya mana wasu nan, sai ya zama cewa mutum duk lokacin da ya ji gaskiya yakan gane cewa gaskiya ne, sai dai son ran shi ya sa bakin shi ya ce ba gaskiya ba ne. To ka gani, Allah dan rahaman shi ne ya mana wannan. Sannan sai ya zama ba shi kenan ba wannan. Bayan da Allah ta'ala kamar nan sai Allah ta'ala ya ce dan kada ku zo ku ce iyayenku da kakanni suka sunnata muku shine kuma ba ku da laifi, ko kuma ku zo ku ce ku gafalallu ne, ai ku tun farko su ba ku ma san ni ne ubangijinku ba, shi yasa na meshe ku shaida a yau akan kawo kanmu. To bayan wannan kuma Allah da rahamar shi bai ƙyale mu ba, ya san muna da mantuwa, ya san za mu manta da na farkon da na taron farkon za mu manta da wannan. Sai ya zama cewa kun ga a can a cikin abin da muka yi magana wancan mako ɗin, shine ya ce daga lokaci zuwa lokaci zai riƙa aikowa da shiriya. Duk wanda ya bi shiriya ɗin ba zai ɓace ba, ba shi da tsoro kai, ba shi da razana. Amma duk wanda bai bi shiriya ɗin ba, to su ne ma'abota jahannama, kuma sannan a ciki za su dawwama. To Allah ta'ala don rahamar shi sai zama ina ta aiko da annabi bayan annabi. Farkon annabi shine baban mu Adam, ya ta aiko sako ta wajen shi. Bayan shi da aka daɗe mutane suka ɓace, aka ci gaba da aikowa da annabi bayan annabi, annabi bayan annabi. Kowane annabi in ya zo yana tuna ma mutane da wannan alkawarin da muka ɗauka, don yana da muhimmanci, kamar yadda na faɗa wancan karan cewa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ya zama koyaushe muna tunatar da kanmu, don abin da zai sa mu zama bayan Allah na gargaru shine idan mun san koyaushe, ko da kai kaɗai ne a cikin ɗaki, kana koyaushe yana zuciyanka cewa ni fa ɗin nan na zo nan duniyan ne don in bauta wa Allah. Akwai fa abin da ya kawo ni, ba fa na zo wasa ba ne. Wannan ma zai hana ka, zai zama maka mai gadi kada ka yi wani abu, ko da kai kaɗai ne, ba za ka yi abin da ya saba ma Allah ba, ba za ka je kana kallon abin da bai dace ba, ka san Allah ya hana, ba za ka je kana aikata abin da Allah ya hana, ba za a baka amana ka ci ba, ba za ka je kana ƙoƙarin cutan wani ba. Don mene? A kullum kana sane da cewa abin da ya sa ka zo duniyan nan. Amma duk lokacin da ka manta, duk wanda ka ga yana abin da ya ga dama, to ya manta da ma me ya kawo shi duniyan nan. Kuma yana cikin yi, kuma kwana nawa ake bamu a duniyan mu? Yana cikin yi, Allah na iya ɗaukan ranmu. Kowannen mu a cikin nan zai zama cewa an taɓa mishi, ko an mishi rasuwa, ko kuma a'a ya san wasu, ko maƙwabtan shi ne ko menene, wanda kila ma ko a shekaru ba su kai ka ba, kuma sun rasu sun tafi. Su ba a ba su wannan daman da kai ka samu yanzu ba, kuma ba su ma san za su tafi ba. Wani ma kawai farar ɗaya ne, ko wani a ce ciwon ciki, ko wani a ce ciwon kai, wani yana bacci ne ma aka tashe shi ma bai tashi ba. Kuma yana iya zama kai, kuma shine daman da aka baka. Idan ka rasa wannan daman, ba kuma ba wata dama, dama da wata dama ne, ba wata dama kuma da zaka samu. Shikenan ka rasa daman, shikenan ka rasa. Sai abin da ke jiran ka mene? Jahannama, wai ya billah. To kaga idan ya zama koyaushe kana sa ce a cikin zuciyanka cewa ni ɗin nan fa bawan Allah ni fa an kawo ni ne dan in bautawa Allah, kuma koyaushe Allah zai iya ɗaukar rana, kuma shi Allah nan da ya kawo ni, kamar yadda ya ga mana, wa huwa bi kulli shay'in alim, ya san komai da ke faruwa. Ba baya buƙatan mala'iku kafin ya san abin da ke faruwa. Abin da yasa ya sa mala'iku, dan shi Allah yana nuna adalci, ya nunar da adalci ne, ba wai yana yin adalci ne kawai, shi adili ne, baya yin zalunci. Amma duk wato a ranar kiyama ba wani wanda zai ce Allah ya cuce shi, hatta Iblis ya zai san abin da ya dace da shi kenan. Har an ma faɗi me zai faɗa in mutanen wuta ɗin suka shiga zargin shi cewa kai ka ɓatar da mu, zai ce a'a, Allah da ya riga ayi ku dai ku ma ɓatattu ne, ku kun bi ɓata ne don kuna son ɓata, kuma Allah ya riga ya yi hukunci, ni ba zan iya taimakon ku da komai ba, kuma ba za ku iya taimako na da komai, kowa ya ci wutan shi. Dama shi ɗan ɗin shi shine kowa ya raka shi wuta, kuma Allah ta'ala ya gaya mana haka ne. Kun ga da ya sanya mana jarabawa, kun ga Allah ta'ala yanzu a duniyar nan, in yanzu kai malamin makaranta ne, ko ma duk nan kila kowanne yana da experience in yayi makaranta, In za a ba ku jarabawa, akan gaya muku menene jarabawa? Ba a faɗi, amma Allah da rahaman shi ya gaya mana wani menene jarabawan da ya bamu. Ya ma gaya mana amsa tu jarabawa. Kawai abin da muke buƙata mu rubuta amsan ne. Kun gani, dan tsananin rahamar shi, ba wai ya ƙyale mu ne mu je mu yi ta buge-buge muna ƙoƙarin mu gano menene amsa. Yadda a duniyar nan an baka jarabawa, za a barka ne kai za ka yi tunani menene amsa ne. Allah ya ba mu amsa. Kai ya ma kuma gaya mana me zai sa mu iya faɗuwa idan muka yi wannan abun zai sa mu faɗi. Ya ce mana shaiɗan abokin gabanmu ne, mu yi hattara da shi. Har ma wani waje yake cewa ya kwa ɗauki shaiɗan ya zama waliyinku, alhali shi babban abokin gabanku ne. Kun gani? Kuma kamar yadda nake, ban san ko ina ne na yi wannan bayani ba, nake cewa ba komai kowane laifi ne zaka ɗora ma shaiɗan ba, kai ma kana iya, shi ma shaiɗanin kanka ne. Dan daga bayanin nan da muka ji cewa alƙawari ne, amana ne kai Allah ta'ala ya bijiro da ya tambayi wa zai ɗauka. Wasu suka ce a yi musu afuwa, ba za su iya ba, Allah kuma bai dankara musu ba. So mu kuma da muka ce mu a bamu, kun ga Allah bai sa mana dole ba. To kamar haka nan, ko da ma Iblis, ai daga baya ne Iblis ya zo ya ma Allah tawaye, ko? Kun ga wayannan tarurrukan da aka yi, ai kafin ya zo ya ma Allah tawaye ne. Don haka ko da ma Iblis bai ma Allah tawaye ba, to kai kanka wannan irada da Allah ya sanya maka, to shine jarabawan da Allah ya baka, ya gaya za ka yi da shi. Ya baka iko a duniyan nan, a lahira baka da wannan iko. In dai ka shiga wuta baka da wani iko, ko magana ba za ka iya yi ba Allah ya ce ka yi shiru. Kamar akwai lokacin da aka ce Allah zai ce ma 'yan wuta suna ta iface iface, zai ce su yi shiru kai, sai ma ya ki sauraron su. Ya ga daman cewa ba zai ma ji su ba, su daɗe suna shan azaba. To a ranar kiyama ma wajen hisabi an ce ba wanda zai yi magana sai wanda Allah, ba abin da za ka ji, ga ayan Alkur'ani, ba za ka ji komai ba illa hamsa. Hamsa an ce tafiyan kafa ne. Ka yi imagination ka gani. Yanzu kawai menene imagination? Ka sawwala ka gani. Yanzu a ce an taru a wani waje, duk ba wanda ke, ba abin da kake ji sai rap, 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 rap. Ko shi kaɗai ya isa ya firgitar da kai. A ce ba abin da, ga tsoro ga razana, baka san me za a yi maka rannan ba. Sannan ba abin da kake ji sai tako, ba wanda zai iya buɗe baki ya yi magana sai wanda Allah ya mishi izini. Kun ga kowanne ma kawai ya ishe ka firgici na ranar kiyama. Ya ishe ka ka yi tunani, in kai tunanin shi, ce, "O Allah, ya zan yi in haye wannan abun nan ɗin?" Wannan kawai ya ishi mutum. To Allah ta'ala, kamar yadda nake cewa, shi ba kawai yana ba mu jarabawa, yakan ya nuna mana hanyoyi kuma da za mu yi mu iya cin wannan jarabawa ɗin. Kuma menene hanya ɗin? Very simple. Yana son wannan iradan da ya bamu mu tankwara shi ya bi abin da Allah ta'ala ke so. Eh, Allah ya bamu irada, muna iya, kin ga mu ba kaman wata ba ne da rana wanda in an ce ya fito da ta nan ba zai iya. A'a, Allah ya ce mu yi, misali ya ce mu yi biyayya gare shi, kada mu bi azzalumi, kuma mu yi ma azzalumi ma tawaye ne, ba kawai kada mu bi su ba, mu yi musu tawaye. Ya ce kuma in kuka yi musu tawaye za su tursasa muku, za su wahalar da ku, amma ku daure har sai kun zo gare ni. A nan aiki, can kuma hisabi. Dauriya za ku yi, ku daure, ba irin duk tursasan da za ku yi, ku daure. Me Allah, me kun ga a zuciyarmu, in mun ga dama, Allah ya ba mu dama, muna iya ma azzalumin surrender in mun ga dama. Amma me ya ce mu yi? Ya ce kada mu yi musu surrender. Ya kuma ce mana idan muka ƙi musu surrender za su wahalar da mu. To menene ya ce kuma idan muka daure? To ya ce a yi ma masu dauriya, a yi musu albishara, wa bashirin sabirin. A ko ina a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ana cewa ku yi ma masu dauriya. To dauriya ana daure ma wahala ne. In ka ji an ce dauriya, to daure ma wahala kenan. Wasu sai su fassara su ce haƙuri. Gaskiya ba haƙuri ba ne. Haƙuri hilm kenan. Shi ko dauriya, sabur, yana nufin wahala ne kake jure ma, ka dage akan abin da kake yi. Duk wahalan da zaka sha, ka dage har Allah ya hukunci. Abin da aka umurce mu da mu yi kenan. Kun gani, idan mutum a duniyar nan ya ce to shi in ya ga dama, tunda Allah ya bamu irada, in ya ga dama yana iya sallama musu, sai ya zama sun ƙyale shi, bai sha wahala ba. In biki yake yi, ya bikin shi lafiya. Kun ga mu yanzu in kana ko biki kake yi, ana kawo maka hari, ana iya kawo hari har a kashe ka ma.
Ko kwanaki ana birthday ma aka kawo, suka zo suka zagaye wajen, suka zo da kayan yaƙi za su kashe mutane. Allah ne ya kuɓutar da 'yan uwa daga hannunsu. Kun gani? Ko Ashura ake yi suna kai ma mutane hari. Ana 40 ne, kana takawa ma a titi suna abin nan. Ko me kake yi kai, an je ma kila filin wasanni za su iya kawo maka hari. Amma in ka ga dama kana iya musu surrender, sai ka yi komai lafiya. Kila ma ka je aso ina ne suke ce ma gidan sarkin, gidan shugabansu, ka je can za su karɓe ka ma su dafa maka abinci mai daɗi, ka sha lagwada tare da su, ko ba haka ba? To kaga ashe kana da zaɓi kenan. Kana da zaɓi ko ka bi su ko ka bi Allah. Amma in ka bi su zaka sha wahala. To abin da Allah ke so shine ka tankwara wannan son ranka da rashin son wahala, ka tankwara shi ya bi abin da Allah ta'ala ke so. Kuma in kai haka zaka sha wahala, amma menene ƙarshen wahala ɗin? Zaka sha daɗi. To kuma wannan daɗin wanda baya yankewa ne. Shi wannan wahalan da zaka sha a duniya ne mai yankewa ne. Kamar yadda malam, na taɓa jin malam akwai lokacin da yake ba da labari, ba mu labari a kamar wani taro ne a Babban Dodo, kila ma kun taɓa jin wannan magana ɗin. Lokacin akwai wani azalumi, a lokacin wannan azalumi ya turo, ya ce gashi nan, ya turo wasu dai daga dai ce gashi akwai komai dai za a ba malam in dai zai yarda ya daina wannan abin da yake yi. Shine malam ya ce eh, shi ya dai ce musu su tafi kawai, baya buƙata. Amma a nan wajen filin yake faɗi cewa shi abin da yake so aljanna ne, su kuma ba su da shi. Kuma su wutansu ko ya fi jahannaman Allah, shi bai damu da shi ba, tunda shi mai karewa ne. Ko da ce wutansu ya fi jahannaman Allah, zai kare ko ba zai kare ba? In ka shiga ma ka narke ba shikenan ba? Ai ka shikenan. Na Allah ko in ka shiga, mai Allah ta'ala ya ce in ka narke zai dawo da jikin. Idan an ce akwai dutsen da ma in ka hau ka sa hannu, Sa'ud, in ka sa hannu, ka sa hannu, hannun zai narke. In kai haka ka sa ɗaya hannun wannan sai a dawo da shi don ka ci gaba da shan azaba. Sai kuma ka sa sai ya sake narke don tsananin zafin. An ce wani dutse ne Sa'uda a cikin jahannama. To ba gara za a yi ta dawowa maka da shi don ka ƙara shan azaba. To amma duniya da in ya narke ba shi kenan ba? Sai su abunan, sai su azabtar da gawan mu gani. Ko sun yi ma gawan komai ba zuwa ba ma zai ji ba. Ko ba haka nan ba? Don haka wato ko da azaban su ya kai azaban Allah ne, to ya kamata ka zaɓi wannan. To shine wannan irada da Allah ta'ala ke so ka tankwara, ya so abin da Allah ke so. Duk abin da za a yi maka, a yi maka, kai dai kana tare da Allah. Kuma in Allah ya ga dama za su iya ma ƙoƙarin su azabtar da kai, Allah ya hana su azabtar da kai, dan yayi haka a baya. Wato ya hana su ma yi, ko kuma a su yi ma baka ji ba. Zai yiwu haka nan. Kamar kwanaki nake karanta wasu bayan Allah, dan an yi bayan Allah baya da yawa, bayan Allah lokacin da annabawa ake aiko mutanen annabawa wanda na wa'anda suka gabace mu. An ce akwai wani sarki wanda Bukta Nasar ne, an ce ana ce mishi Bukta Nasar, wanda ya yi wani ƙaton gunki a garin shi, ya ce kowa ya zo ya mishi, duk wanda zai wuce sai ya yi mishi sujada. Sai wasu bayan Allah uku suka ce su ba za su yi ma wannan gunkin sujada ba, su abun nan Allah ne kawai ake ma sujada. Yayye da su suka ƙi, sai ya ce a haɗa wuta, aka haɗa wuta, sai ya saka su a cikin wuta, ya ce su shiga cikin wuta. Kuma aka ce sun shiga kuma wutan bai ƙona su ba. Amma kun san zai yi wutan kuma ya ƙona su ko? Kun san ga Ashabul Buruj, wuta ya ƙona su a gaba ɗaya, aka kashe su, har aka zo mutum na ƙarshe, wata mata ne tana goye da jariri, jariri ne ko jaririyanta. Sai ta ji ta yi imani. Dama ya ce kowa ya yi wuta ne a faɗa ciki, in dai baka za ka bar addinin baka faɗa wuta. Duk suka yi ta faɗawa. Da aka zo kan wannan matan, kun san uwa da tana son ta shiga, amma sai tana tunanin yaron da ke bayanta, ba ma ya magana. Sai Allah ya sanya mishi magana, sai ya ce umma ki shiga, ke ce akan gaskiya. Sai wannan ya ƙarfafa ta, sai ta shiga. Suka yi ta dariya. Kuma ba a ce mana wani ya tsira a cikin su ba. Su wayannan bayan Allah gaba ɗaya asabu ruruza an kona su ne. Amma shikenan da aka kona su sai mene? Sai suka rabauta. Su kuma wayanda suka kona su, sai Allah sai ya azabtar da su. Amma ko da ma a duniyar na Allah yanzu ai lokacin da a wannan lokacin yana faruwa, sai Allah ya aiko da tsawa ko ya aiko da abun nan.
To yanzu ko ba aiko da tsawa ba, mutum dai zai je, komin daɗe wanda ya yi a duniya, zai je gamu da Allah ko ba zai je gamu da Allah ba? Kamar cikin addu'an, na manta wani addu'a ne, ko cikin du'a Kumail ko cikin ɗaya daga cikin addu'o'in ran Juma'a ɗin nan ne, ana cewa adatukal ihsanu ila al-musii'in wa sabilukal ibqa'u ala al-mu'tadi. Wato kai al'adanka ne ya Allah, kana wanzar da masu shishigi, wato kana tsawaita musu rai su daɗe suna rayuwa. Na tuna lokacin muna tsare, na ji ƴan uwa suna cewa ba ai duk wanda ya taɓa malam zai mutu. Na ce a'a, ko dai ba ku sani ba ne, wanda ya mutu ya mutu, amma ba yana nufin in ka taɓi bawan Allah wai sai ka mutu ba. Tunda Allah ya ce adatukal ihsan, Allah cikin wannan addu'an kai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce adat, kana ce ma Allah adatukal ihsanu ila al-musii'in, al'adanka ne kana barin, kana yawaita shekarun waɗanda suke shishigi masu suna kuma saba maka. Wasabilukal adatukal ihsan, kai kana musu, kana kyautata musu, kai kana musu ihsani, a ƙara musu arziki, a ƙara musu muƙami, su wannan ma ya ƙara durmuyar da su, su ɗauka su ga cewa ai kaman dai su wani abu ne, su ci gaba da tursasa ma bayan Allah. Wasabilukal ibqa'u alal mu'tadin, kuma a hanyanka ne cewa kana barin waɗanda masu shishigi, kana barin su su yi tsawon rai. Kun san mutane ma suna cewa haka nan. Zaka ga idan wani bawan Allah mutumin kirki in ya rasu, za ce Allah sarki, mutanen kirki ba sa daɗewa. Ba wai ba su daɗewa, akwai masu daɗewa, akwai mutanen kirkin da suke daɗewa. Ga Hidar, sannan kuma ga bayan Allah, ga Annabi Nuhu ma ya yi shekara 50,000 yana kiran mutane. Ba mu san shekaru nawa shi ya yi ba a duniya, amma kiran da ya kafin ruwan tufani to shekara 50,000. So ba wai hakan nan ba ne, amma mutane sukan ce haka nan. Su ce mutanen kirki ba su daɗewa, mutanen miyagu za ka ga sun daɗe. Don haka ba lalle ne wai idan azalumi ya taɓi bawan Allah wai sai ya mutu ba, ba lalle ne ya mutu ba. Kila ma in ya mutu ma Allah yana son ya gajarta mishi wahala ne. Kamar Fir'auna, shekara 200 yayi yana mulki, yana tursasa bani Isra'il. Daga ƙarshe Allah ya zo da azaban shi, yanzu shi ya daɗe da mantawa cewa ya taɓa jin wani daɗi a rayuwarshi, yana nan tun lokacin yana nan yana shan azaba. Kuma haka Allah ta'ala ya ce suna nan suna shan azaba. Da haka menene me ya kamata kai, ya kamata ya dame ka kai bawan Allah? Abin da ya kamata ya dame ka shine wannan alƙawarin da muka ɗauka. Za ku ga a wurare da dama in kun ji Allah na cewa masu cika alƙawari, ana magana kan wurare da dama ana maganan cika alƙawari, amma zai ka ga wasu suna fassara shi kamar cika alƙawari in ka ce ma abokinka kana nan zuwa to kaka saba. Ba shine ba. Of course shi ma alƙawari ne, amma menene babban alƙawari? In ka ji Allah na magana masu cika alƙawari, masu cika babban alƙawari da farkon alƙawari shine wannan da muka ɗauka kafin mu zo nan, to ga abin da za mu yi. To idan baka cika wannan ba ma, dan ka ce ma abokinka gobe ina nan zuwa ƙarfe kaza, ka je ƙarfe kaza, idan zan min cewa ka cika alƙawari. Kuma shi ba shine ma muhimmi ba, ga wanda yake muhimmi, wanda duk lokacin da ka ji an faɗi, an ambaci cewa masu cika alƙawari a cikin Kur'ani, to ka riƙa tunanin wannan alƙawarin da ka ɗauka kafin a turo ka duniya shine muhimmi, shine na farko. Ba yana nufin kuma kaka cika sauran alƙawura ban ka ɗauka, amma in baka cika wanda kai ma mahaliccinka wanda ke sane da me kake aikatawa, shi ya sani ma baya buƙatan ya sa mai gadi, amma duk da haka ya sa mana masu gadi. Masu gadi wanda musamman su aikinsu shine rubuta ayyukan da muke yi. Akwai mai rubuta ayyukan alheri, akwai mai rubuta ayyukan sharri da muke aikatawa. Sannan kuma duk abin da ke kewaye da mu yana recording. Duk abin da yana irin yadda video recording ɗin yana recording murya da hoto. Shi yasa ake cewa faman ya amal misqala zarratin sharran yara wa man ya amal misqala zarratin khairan yara. Ya zai gani ne sosai a lahira, za a nuna mishi gashi sosai shine gashi yana aikatawa, zai gani because ana recording. Yanzu an ma gano cewa abubuwa da ke jamidai a kusa da mu suna recording. An ce akwai na'uran da in aka sa, aka zo da shi, aka sa shi a wuri, duk abin da ya taɓa faruwa a nan zai fara fitowa da hoton da murya, abin da aka taɓa yi a nan wajen. Kun gani haka Allah ya har ta ƙasan da muke a kai yana recording. Ko so akwai shaidu da yawa da Allah zai kafa wanda zai sa mutum a rannan ba shi da bakin da zai ce Allah ya mishi zalunci. Tunda za a nuna gashi ka san kai ne, to kuma ka aikata.
Kuma ka faɗa, to me za ka ce? Ba ka da wani uzurin da za ka ba Allah. So ina da muhimmanci ya zama cewa wato koyaushe muna tunace da wannan alkawarin da muka ɗauka. Mu sani bautan nan da muka zo yi, mu ne muka zaɓa. Inda ce mun ce Allah ya yi mana sauƙi kamar yadda sauran suka ce, Allah da ya mana sauƙi da bai danƙara mana ba. Mu muka ce za mu iya, kuma alhamdulillah, idan dai mutum ya yi ɗin, to ba ƙaramin ɗaukaka zai samu ba. Kuma ya kamata ma mu riƙa gode ma Allah da ya yi mu mutane, don mutanen ya yi su ne don rahama, ya yi don ya yi musu rahama. Sai ya yi mu mutane, bai yi mu ƙadangaru ba, bai yi mu kwaɗi ba, bai yi mu kiyashi ba, a sa mana, a fesa mana Shelltox mu mutu. Kun lura, sai mu ya yi mu mutane, bai yi mu dabbobi kamar irin su raguna ne da akuya a je a yanka a ci ba. Sai ya yi ka mutum don mene? Don kana cikin wannan gungun wa'anda ya so ya yi ma wannan rahama ɗin, ya ba su rayuwa wanda ita ce rayuwa. Wannan rayuwan da muke ba rayuwa ba ne, amma an sawwala mana ne muna gani kamar rayuwa ne. Kuma tsakaninka da gane wannan gaskiya ba shi ba zai daɗe ba, ba wai zai daɗe ba ne. Duk ran da kafin ka bar duniyan nan za ka sani. Yanzu dukkanmu da muke nan yanzu, nan da shekara 100, na ɗiba ma da yawa, nan da shekara 100 ko ɗan ƙaramin jariri yanzu ba shi nan, ya tafi abin shi. Yanzu duk mutanen da ke duniyan nan yanzu, shekara 100 da suka wuce ba su a nan, mafi yawa ba su a duniyan nan. To kai lokacin da ka zo ka tafi shikenan, lokacin kiyaman ka ya tashi, kama daina tunanin wai kiyama zai daɗe. Kai kiyaman ka shine in ka bar duniya shikenan. Kuma kafin ka bari zaka san gaskiya, amma lokacin ba abin da zaka iya yi. In ka riga ka kyautata shikenan, baka da wani abin da zaka yi. Iyakan abin da zaka yi shine na wannan lokacin da aka ba mu. So yana da mahimmanci ya zama cewa mutum ya yi aiki don me zai yana tunani cewa koyaushe Allah na iya ɗaukan ran shi, kuma ba shi da wani abin da zai yi idan lokacin ya yi, ba wani abin da kuma za ka yi, shikenan ka rasa wannan dama ɗin. Yanzu sai dai ka je ka samu sakamakon abin da ka aikata. To Allah ya taimake mu, ya sa koyaushe mu zama cikin bayin shi na gargaru wanda zai zama koyaushe suna tunace da cewa abin nan koyaushe za su iya barin duniya. Kun ga yanzu inda ce muna Palestine ne, yanzu kuna ta ganin abin da ke faruwa da 'yan uwanmu na Palestine. In kana Palestine kun yanzu kana nan, dan anjima ba kana. Koyaushe kawai za a iya kashe ka. Haka ma yanzu Lebanon, haka abin ya zama. Koyaushe za a iya kawo maka hari. Koyaushe. To kuma mu ma nan abin nan, in fact, hankoransu akwai bayanan da muke ta ji game da hankoran da suke yin mana. To yanzu ma sun ma fara aiko. To bayanan da muke ji, to kada ku ɗauka wai za a daɗe. Yanzu just kawai ku yi tunani yadda ake waƙiyoyi a nan. Na 'yan kwanaki kaga mutane suna cikin damuwa. To shekara ɗaya, fiye da shekara ɗaya, ɗan uwanmu na Palestine suna fama da bala'i. Koyaushe ana ta kashe mutane, maza, yara, ƙanana, mata. Koyaushe bomb na abun nan. Ku duba yanzu ɗan waƙiyoyin da ake yi a nan, 'yan kwanaki kawai duk abun nan mutum ya shiga cikin. To ka yi tunanin wa'annan bayan Allah ne. To ka yi tunani kai kana son kai ka shiga aljanna ko irin wanda su za su shiga. To ya za a yi ka shiga kai kuma baka yi aikin ko kusa da abin da su suke yi ba? Kun lura da point ɗina? Kun ga kenan a ce muna da aiki sosai a kanmu. Kamar yadda zaman baya ma mun yi maganin cewa idan muka zo nan muka ji, ba fa shi kenan ba. Kowanne mu ya ɗaukan ma kan shi cewa shi dole yana son ya isar da saƙo. Dan shi ne tsiran mu a lahira. Idan ka ji kawai kuma shi kenan, ko da ma ka ji ka yi ƙoƙarin ka yi abubuwan kirki amma baka yi ƙoƙarin ka isar da saƙon Allah ba, to in baka da hujja da zaka gabatar da in ka je wajen Allah, Allah zai ce to da ka sani me kai. Kun ga koran nan ma malam ya mana wannan bayani ne. So ya hau kanmu kowanne ya ƙoƙari ya zama cewa mu tun farko wannan shine orientation da malam ya ba mu tun farko. To in ka ji kai ma ka isar, in ka ji ka isar. Kai za ka yi ƙoƙarin yadda za ka isar da saƙon. Kai ka san irin baiwan da Allah ya baka, wanda da shi za ka yi amfani da wajen isar. Balantana yanzu a isar da saƙon ya ma ƙara sauƙi. Ko ba haka ba, ga su social media na ko? To, don haka Allah ya taimake mu. Kuma sannan daga ƙarshe zan so yi magana kan wani abu wanda na ji malam yana ta complaining game da shi. Kuma yau da na ma yi magana da Sai jiya ne koyaushe na yi magana da cikin yaran na 'yan Abul Fadl, na yi musu magana cewa inda yadda za a yi su gaya ma su 'yan uwa masu TikTok da masu yin abubuwa a Facebook ɗin nan cewa akwai hikima in ka yi wa'azi kaka faɗi sunan wani. Akwai hikima haka. Allah Ta'ala a cikin Alkur'ani yana magana kan mutum ya ce wani, wasu sun ce kaza, wasu sun yi kaza, ba faɗin suna yake ba. Daidai ne zaka ji inda aka ambaci suna. In fact, in banda ban dai sani ba, ban san ko na tuna ma, in banda tabbatiya da Abi Lahabin da aka ce Abi Lahabin, kun ga ko Abu Jahal ba faɗi sunan shi ba, ko duk wanda munafukai da abun nan Allah bai faɗi sunan su ba. So idan an yi wa'azi, musamman in malam yayi magana ko wani mu yayi magana, yayi wa'azi, kada irin wannan abin da ake yi sai a sa mutum yana magana sai a sa hoto. Kamar jiya na ga wani abu har na tura ma shi yaron da na yi magana da malam na magana kan cewa, kuma wannan maganan fa yi tun kafin waƙiya ne, tun ma lokacin wannan Jonathan ɗin nan shine ke mulki. To ina magana akan cewa ku abin nan, tsoron me za ku ba mu, ku azzalumai, ba wani tsoron da sauransu dai haka nan. Na je manta, ina ji na ma tura ma, na tura miki ne ko na tura ma Fatima ita ma, because na so in kun san waɗanda suke su TikTok su menene din da Allah ya musu magana. Na manta exactly, na tura ne dan in ce in mun zo kuna iya kunna ma sisters su ga me nake, abin da nake nufi. Sai suka sa hoton Tinubu da Shatima, kamar dama da shi ake magana. To ba da shi, of course, in su ma abun ya dace da su shikenan, amma bai kamata kai ka sa, tunda ana magana ba a faɗi suna ba, kai menene naka na sa hoto? Balantana maganan nan tuntuni aka yi shi, ya shafi duk azzalumin da ya taɓa zuwa duniyan nan, ya shafi duk wanda zai zo a baya, in dai shi azzalumi ne ya shafe shi. Amma baka buƙatan ka sa hoto, because sa hoto din kamar kana nufin da wannan ake yi ba kuma da shi ake yi ba, ba wai lalle wai shi kana nufin in ba shi ba ne yanzu wani ya zo to shi wannan lafiya kalau, ko abin da kake nufi kenan. So in an yi magana, an yi wa'azi, ka bar shi a hikiman cewa an yi wa'azi din, amma ba ka ɗauki wa'azin kuma ka samu hoto. Yes, mutane suna yayin wannan, amma bai kamata a waje in ana wa'azi ana ƙoƙari, tunda ana son mutane su shiryu ne, ba ana son mutane su tafi ba. Kuma irin wannan ma za su ja ma, za a ja ma mutum zagi, ko ba ku lura ba. Kamar misali wasu da suke maganganu cikin irin masu ce ma kansu malamai ɗin nan, kusan yanzu suna da yawa. Mu dai tun da muka fito ne daga prison muka ga malamai sun yawa a ƙasar nan, amma da ba su. Da su kamar yadda malam ke cewa da wasu zaune gari banza ne ma, ba ma addini suke, wasu 'yan iska ne ma. Amma bayan fitowar mu kawai sai muka fara gani ko ina an ka buɗe. Ni yana cikin abin da ya sa ni Facebook ma ban cika san ma ina. Kana buɗewa zaka ji wani ya fara shirme, kana buɗewa zaka ji shirme kawai, wasu malamai suna maganan shirme kawai wanda bai ma abin da bai kamata ya dame su. To irin wannan ko idan kamar malam yayi wani magana ka je ka sa wani, to shi ma kila sai je, tunda ka nuna kamar malam da shi yake, shi ma sai je kuma sai ka sa ya zagi malam kenan, ko ba haka nan ba? Ehe, alhali shi malam bai ma taɓa kama sunan wani yana faɗi ba, ya kira sunan wani. Yakan yi magana mutum kai da kake ji in ka san wane ne, za ka san da ya ka san cewa ga irin wannan, ga masu sifofi irin wannan. Amma ba wani particular human being ne yake particularizing ya ce yana magana. So yana da kyau ya zama wannan hikima ku da kuke yi, in kun san masu yi da Allah, masu irin wannan ƙoƙarin, Allah ya saka musu da alheri, masu ƙoƙarin su isar da sako. In an ji magana mai kyau, yes, a isar da shi, amma a daina sa hotuna. Kamar dama da wannan ga particular gashi nan wani ake magana. Alhali ko da ba shi din ba ne, in dai akwai mai sifa irin wannan to da shi ake. To baka bukatan ka sa hoton. To wannan na ga yana da kyau ne in faɗi wannan dan abin ya yaɗu ta yadda za a taimaka a maganta wannan matsala ne. Tunda ana wa'azi da hikima ne, ba kana yi ne don rashin hikima ba, kuma kana son ka tura mutane zuwa ga halaka ba ne, kana son ka su shiryu ne.
Fikra Salima.